Alhamdulillahi, muna murna da farin ciki ganin cewa mun zo submitting wannan mai namu na 'yan takarkari na shugabancin 'yan kasuwa na Gusau. Muna da memba kusan guda 11 da suka cike wannan fam ɗin. Ubangiji Allah ya sa mun yi cikin sa'a. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Da farko muna miƙa godiya ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana da waɗannan matasa na garin Gusau suka yanki fom kuma suka cike suka dawo da shi. Alhamdulillahi, muna godiya kuma muna alfahari da ku, kasancewar ku in ce ku ne na farko waɗanda kuka fara yankan fom, kuma wurin dawowa da shi kuma kuka tara muna jama'a ku, muka ga capacity ku da irin goyon bayan da kuke da shi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya baku nasara.
Sunana Fahad Nafi'u.
Allah ya sa a yi cikin sa'a, kuma Allah ya sa a yi kyakkyawan shugabanci mai ɗorewa.
Ina matsayin welfare a wannan ƙungiya, kuma ni ne ɗan takarar welfare in Allah ya yarda.
Abu na gaba, ina so in amfani da wannan dama domin in yi kira ga sauran local government waɗanda ba su riga suka zo suka saya ba ko kuma suka dawo da nasu, da su ma su hanzarto su yi ƙoƙari su dawo da nasu domin abubuwan su ci gaba. A makasudin wannan sai da form, ko kuma in ce restructuring na wannan ƙungiya, shine domin mu sabunta sabbin shugabanci da an daɗe ana yi a wasu local government, waɗanda wasu 'yan kasuwa ba su san su wane ne shugabanninsu ba. So shi yasa muka ga ya dace a ce ƙarƙashin wannan shugabanci namu mu zo mu ƙara haɓakar da tattalin arzikin jihar Zamfara da kuma sassaita abubuwa waɗanda sun ka shahi al'amuran kasuwanci na jihar Zamfara. Shi yasa muka ga wannan hanya ita ce mafi sauƙi wadda idan muka yi restructuring na duka 14 local government ɗin da muke da su, so insha Allahu manufofinmu za su isa inda ake so su isa. Ina so in sanar da ku cewa insha Allahu ƙarƙashin wannan shugabanci namu, kamar yadda mai daraja gwamna ya yi alkawali na zai ba 'yan kasuwa bashi, to insha Allahu ba da daɗewa ba za a ba da wannan bashin. Kuma ta hanyar shugabancin local government za mu bi su adda alhaki na kowace local government su zaƙalo su ebo asali 'yan kasuwa waɗanda ake kira 'yan kasuwa domin wannan tallafin ya isa gare su. Shi yasa muka ga ya dace a ƙara sabunta wannan shugabanci na ƙananan hukumomi da muke da su. Saboda haka ina mai kira gare ku, duk wanda Allah ya ba shugabanci to ya sani amana ce gare mu gare shi. Mu mai daraja gwamna ya ba mu amana, mu kuma za mu ba ku amana a mataki na local government. Saboda haka ina kira gare ku don Allah a yi abin da ya dace ga 'yan kasuwanmu. Ba bambanci na siyasa ko ra'ayi ko addini a cikin wannan tafiya. In mutum ya cancanta, ya cika ka'ida ta a bashi bashi, ma damar ɗan jihar Zamfara ne ko ɗan ƙaramar hukuma ne na inda ake jagoranci ko ake wakilci, to don Allah a tabbatar da ya amfana da wannan bashi na mai daraja gwamna wanda ya yi alkawalin zai ba da. Daga ƙarshe, ba mu da lokaci wanda za mu ta lissafa abubuwan da ya kamata. Zan tsaya a nan. Ubangiji yana muku fata alheri. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya sa a dace. Muna godiya, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri.